Hira da Nafisa Abdullahi ta je ta yi, kaga personal life ɗinta ta je ta yi maganar ta. Amma da yake 'yar fim ce, mutanen duniya sai suka yi ta alakanta abin da 'yar fim. To kaga ita kanta Nafisa mu anan ba ta yi mana adalci ba. Saboda yanzu in ka shigo a cikin matasa matasan nan, idan ka ce Momee Gombe ta je ta irin wannan hirar, kaga ai tana cikin yaran da suke kan lokaci. Idan ka zo ka ce Maryam Yahaya ta yi irin wannan hirar, kaga ita ma tana nan akan lokaci. In ka ce Fati Maryam Khadija mai numfashi ta zo ta yi wannan irin maganar, ba za ta taɓa yi maka ba. Kuma dukansu suna kan lokaci. So ina ganin kamar akwai wani abu da yake damun wasu jaruman.
Me ke damun su?
Rashin tunani da kuma rashin sanin addini. Tunda problem ɗin da yake faruwa kullum ina faɗa, in dai muka zauna meeting na EXCO zan faɗa, ba kowane yaro ne zai ɗauko jakarsa daga gidansa ya ce a sa shi
Amma mutane kuma suna ganin Nafisa da iliminta ɓangaren addini da na zamani.
To ra'ayinta ne. Ai ilimi ba wai kana da shi ba, yin aiki da shi.
So amma ya ke ganin za a kawo gyara?
To gyaran da za a kawo shine addu'a kuma mu so junanmu. Ai rashin son juna ne da in kaga wani ya zama wani kai mai hassada shine yake zaɗa zama mana jagwalgwale. To wata waƙa da naji an yi wa jagwalgwalen bana babu mu cakwalkwale. To in dai ba za a yi addu'a akai a so juna ba, na rantse da Allah ba wani gyara da za a samu a Kannywood. In dai ba mu so junanmu ba. Yanzu ko akan maganar Dobido, ba daga cikin mu ne suka rinka ɗaukan abin suna fitar da shi ba. Aka zo ana ta cin mutunci, abin da ya kamata a yi shi a kwana ɗaya a social media. Haka zalika abin Salim Goje da Hadiza Gabon, wanda baka da garantin ma da shi da Hadiza Gabon din ya chatting, aka sa ƴar baiwa Allah nan a gaba da sharri iri-iri, wanda duk mutumin da yake a masana'antar Kannywood ɗin nan, wallahi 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 ban cire maka kowa ba, ba wanda zai fito ya faɗi wani mugun aibu na Hadiza Gabon sai dai maki Allah. Tana respecting ɗin kowa kuma tana harkar ta ita kaɗai a
Amma kuma mutane suna ganin me ya hana ita Gabon ɗin ta fito ta ƙaryata magana?
To akan me za ta yi? Ita ce ta yi ma? Kana da garanti? Baka da garanti. Ita ce ta yi. Maybe ko ya je ya ɗan yi wasu shi ne, ka san namiji. Ni akwai wani lokacin ban yi aure ba.
Amma wannan chatting ɗin da aka fitar.
Yi shiru, ina so in gaya maka wani abu. Lokacin ban yi aure ba. Akwai wani mutum ɗan Gombe ne, matarsa fan ɗina ce. Sai ya saving sunansa kawai, sai ya saka da shi da mai sa'a. Ashe da budurwarsa yake magana. In ta zo tana magana, ce mata kin ga da Allah da shi da mai sa'a ne. In ta ce ba ta, sai ya ce mata shi baya so kaza da kaza, shi ba son ta harka da yan fim, amma shi yana son ya harka da yan fim. Rana kawai yana wanka yana bacci kawai sai da shi da mai sa'an ƙarya ta bugu. Ta yana ɗauka sai ya ji inyamura ce ma ba ta jin Hausa. To ita mata Allah su tana jin Turanci. Sai ta mata magana, sai ta ce mishi yana ofis, yarinyar ofis ɗin shi ce, damin ya ce in an kira sun fita da mutane i ɗaukawa za ta ce mishi. Sai ta gaya mai suna, ta kashe wayar. Tana zuwa sai ta faɗa mai sunan, ta ce ai wance kaza ta kira ka mai namba kaza, ta sai namba kamar zai nutse. Kai case sai da ya tattaso har aka je aka kwakulo da shi da mai sa'a, aka sani a cikin case. Na ce ni ban san shi ba, ban taɓa ma jin sunan shi ba. To namiji ba abin da ba zai iya yi ba. Ni ina ganin wannan abin da aka yi ta yaɗa shi a lokacin, mutanen mu suka rinka kan bama. Akwai wani ɗan fim da na gani ya ɗora a page ɗinsa. Ina ganin ya ɗora ne mishi DM. Ba ni da lambar sa.
Chatting ɗin menene? Haɗa ko haɗawa aka yi?
AI ma ba a yi ne?
Kenan
Maka Hausa mata 'yan Maiduguri, AI din ba a yi ne?
AI ne?
I don't know, ban sani ba. Ai ba ni da wani magana da zan iya faɗa akan wannan abin. Allahu alam, ban san ko menene ba. Amma ni dai na faɗa, na ce ni Rashida Adamu Abdullahi mai sa'a, wannan abun ba lalle ne daga Gabon yake magana ba. Ba lalle ne ba in ma da ita yake magana. Har wani interview da ta je ta yi mishi, aka rinka ɗaukowa ana sakawa. Interview nan da ta yi, tana yin harkata ne na neman abin da za ta rufa wa kanta asiri. Amma aka ɗauke shi aka haɗa aka jagwalgwala. Ana cikin tsakiya abin nan na Salim Goje ba suka ɗauko wannan abin na Dobido da Rara ya magana, suka ɗauka suka rinka cikawa, har da 'yan fim ɗin namu naga suna ɗaukar riga suna sa saboda suna jin haushi bai tafi da su ya ba su miliyan 1 ba. Suka rinka zuwa suna sawa, ana ta cin mutunci kullum, ana sa malamai suna kafe mu, suna zagin mu. Kuma ni na faɗa, duk uban da ya janyo aka zage ni, Allah ya isa ban yafi ba. Ni ba zan fito in rama a social media ba, amma wallahi wallahi duk mutumin da ya ɗauko abu yau ko Rarara ya ji yayi abu, idan ai kai burus aka manta da abin da ya, wallahi ba zai trending a social media ba, zai wuce. Amma fa idan aka yi barna, ka zo ka daɗa ɗaukan barnan nan ka fito da ita, kai fa kai ne ka fasa barnan ta zama wani abu a duniya. To ni duk wanda ya wannan abin ina gaya mishi Allah ya saka min, ni ba zan yafe ba.